Dukkan in dai musiba ta zamanto ba da
Ci gaba da gabatar muku da jerin lakcoci mai taken makon sahabbai. Wannan shine juz'i na biyu daga lakcar Dr. Bashir Aliyu Umar a zama na biyu daga cikin jerin waɗannan lakcoci.
Haka Talha bin Ubaidillah, mun san abin da yayi a wajen yaƙin Uhud. Mutane su tabi'ai daga cikin su Qais ibn Abi Hazim al-Mukhadram ya ga hannun Talha.
Dole dai za mu kai wannan lakca ta kai juz'i na uku, da haka in kun kammala akwai juz'i na uku.
Yace me ya shanye maka hannunka? Yace saboda kare kibbau daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Uhud. Shine ya tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kibiya tana zuwa yana kare ta. Ya tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Rasulullah, kar ka dago kanka, kar wani abu ya same ka. Har hannunsa ya yanke, ya shanye. A cikin wannan hali ya ga wani daga cikin Banu Amir ibn Lu'ay yana kurari, yana ɗauke da wani dogon mashi, yana caka shi, yana jansa akan wani ingarman doki, yana cewa in dai na haɗu da Muhammad sai na sare gwiwar dokinsa na kashe shi. Talha bin Ubaidillah yayi kurari, yayi kansa, ya kunciko shi, ya kashe shi. Yayin da yake wannan, aka sari Talha da sara a kansa wanda ya zamanto kamar salib. Sara ɗaya ya same shi a tsakiyar kansa, sara ɗaya kuma ya zo kaucewa ya same shi a gefe, saboda haka sai ya kamar cross a kansa, ya yi jina-jina ya faɗi, an ɗauka ya mutu. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaika bibni ammik, je ka ka nemi ɗan babbanka. Da yake da Sayyidina Abubakar da Talha bin Ubaidillah duk daga Banu Taym ne, duk Taymiyyu ne daga cikin Quraysh, gidansu ɗaya. Ya je ya samu Talha, aka bashi ruwa ya farfado. Yana farfadowa shi ma ya ce menene labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Abubakar ya ce huwa bi khair. Shi ma haka ya faɗi wannan kalmar, kullu musibatin dunahu jalal, dukkan wata musiba ba musiba da rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sauƙi ce. Irin wannan fifitawar haka ta zo a kissar Zaid ibn Dafina, wanda ita ma kissa ce mashhuriya. Zaid ibn Dafina wato yana cikin sahabbai da wato aka yi musu, aka ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sha'aninsa. Akwai Khalid ibn Sufyan al-Hudayli, wanda ya je yana gangami na mayaka domin su je su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura masa Abdullahi bin Unais. Abdullahi bin Unais wanda yake zaune a wajen gari na Madina, wanda ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ka gaya min daren da zan rinka zuwa Madina domin ƙaunar Lailatul Qadr, saboda ba zan iya zuwa kullum ba a cikin goman ƙarshe. Ya ce ka zo Lailatul 23, daren 23. Shi yasa Malik ya ce wannan daren mutanen Madina suka ce mata Lailatu Abdullahi bin Unais, daren Abdullahi bin Unais. To shi Abdullahi bin Unais, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga Khalid ibn Sufyan al-Hudhali yana tattara mayaka domin su zo su yaƙe ni. Yana tattara mayaka domin su zo su yaƙe ni. Yace saboda ka je ka kashe shi. Sai ce ya Rasulullah, ya zan gane shi? Yace in ka gan shi zai tuna maka da shaiɗan. In ka gan shi zai tuna maka da shaiɗan. Yace me alamar wannan ya Rasulullah? Yace kana ganin sa za ka yi makyarkyata. Sai ko ya je yana ganin sa ko sai ya makyarkyata. Kun ga irin dama irin waɗannan ba yau ake irin wannan bokancin ba da shaidancin da sauransu. Yace kana ganin sa ka ga shaidan. Almuhim ya kashe shi. To shine kabilan Hudayl suka je suka nemi yadda za su samu gangami don su ɗauki fansa.
Suka samu waɗansu daga kabilan Mudar, suka je suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ba su wanda za su karantar da su Alƙur'ani. Suka tafi ƙarƙashin Asim ibn Zaid ibn Thabit, Asim ibn Thabit ne ƙarƙashinsa suka tafi. Suna zuwa wani dutse sai suka haɗu da 'yan ƙabilan, suka ce ko su sauko a matsayin bayi za su je su sayar da su a Makka ga Quraysh da Hudayl, ko kuma su yaƙe su. Asim ya ce ba zai sauka akan alƙawarin kafirai ba, ya ce sai dai su zo su yaƙe shi. Aka yaƙi suka kashe shi. Shine wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsare gawarsa daga danda Quraysh sun ce sai a ɗauki jikinsa a je a kai musu. Allah ya turo zuma da suka zo za su ɗauke shi, ta kore su, Allah ya tsare gawarsa. To shi Khubayb ibn Adi da Asim da Zaid ibn Dafina su suka miƙa wuya, aka je aka sayar da su ga Qurayshawa. Shi Khubayb ibn Adi suka je Tan'im, shi Khubayb ibn Adi suka kashe shi a cikin, suka kashe shi shi ma a wajen haram. Shine kafin su kashe shi ya ce su ba shi dama yayi sallah raka'a biyu, wanda wannan ta zamanto asasi na wanda yake zai fuskanci mutuwa yayi wannan sallar raka'a biyu. Shi kuwa Zaid ibn Dathina sun tafi da shi Tan'im za su kashe shi. Shine Abu Sufyan ya ce masa, ya Zaid, lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, ya ce ya Zaid, za ka so a ce a nan inda kake maimakon kai a ce Muhammad ne, shi ne za mu je mu kashe shi mu tsire shi, kai ko kana zaune cikin iyalanka. Ya ce wallahi a nan ba na fata a ce a ko'ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a ce kaya tana sukansa, ni kuma ina zaune a iyalina ina cikin jin daɗi. Shine Abu Sufyan ya ce ban taɓa ganin soyayyar mutum ga mutum ba irin soyayyar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga Muhammad. To haka suka fifita soyayyarsa akan tasu soyayya, haka suka ba shi kariya fiye da yadda suke kare kansu da iyalansu da 'ya'yansu, kuma mazansu da matansu, haka suke akan wannan. Ku duba waɗannan samari na Ansar da suka je yaƙin Badar, suka ce su suna neman Abu Jahal ne saboda sun ji shine yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka je sai da aka nuna musu shi suka kashe shi saboda kishi cewa wai wannan shine yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce za mu shiga kisos ɗin suna da yawan gaske, amma ya ishe mu wanda kuma da shi ne zan kare kissar abin da Urwata bin Mas'ud al-Thaqafi ya ba da labari lokacin sulhun Hudaybiya, yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi. Da ya zo shi ne wakilin Quraysh a wajen sulhun Hudaybiya. Da ya zo bisa al'adar da suka saba yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙa hannunsa zai shafa gemunsa. Al-Mughira bin Shu'ba yana tsaye a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da takobinsa. Idan ya miƙa hannunsa zai shafa gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tankuɗe hannun da makamar takobin, tankuɗe ya ce baka isa ba. Shine abin ya bashi mamaki. Ya ce ya je wajen sarakuna, ya je wajen fadar Kaisar sarkin Rome, ya je fadar sarkin Farisa, ya je fadar Najashi, bai taɓa ganin wani sarki ana girmama shi ba yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baya yin kaki face sun kafa sun tabri kakin nan sun shafe jikinsu da shi. Idan yayi alwala kamar kokawa suke akan karɓar sauran alwalarsa. Ba sa iya kasa ido su zura masa ido suna kallonsa saboda kwarjini, ba sa iya haɗa su zura masa ido suna kallonsa. In yayi magana sai su sunkuyi da kansu.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sarki ne jabberi ba, ba Fir'auna ba ne, ballantana ce za a ji tsoronsa. Bal mai rahama ne, mai jin kai ne. Wata mace da aka kawo ta wajensa saboda kwarjini take makyarkyata, ya ce sauƙaƙe ma kanki, ni ɗan mace ne baƙuraishiya wadda take cin naman kilishi. Ya kwantar mata da hankali saboda sauƙin kansa, saboda sauƙin kansa. Hatta yaro mulaƙafa yake da shi. Ka duba wannan, ka duba Abu Umayr, ya Aba Umayr ma fa'ala Nughayr, yake gaya masa. Saboda haka bai zamanto cewar wanda yake da abin da zai a ce ana jin tsoronsa ba, kamar yadda sarakunan duniya suke. Ka san sarakunan duniya ko dan fadawa za su ce maka ladab, ka yi ladab. To shi kuwa babu wannan, bal kamar yadda wannan matar da ya ganta a cikin makabarta ta ce, da ta zo gida ta ce falam ajid inda hu bawwabi, ban samu sarakan ƙofa a kofarsa ba, ba shi da sarakan ƙofa. Ibn Hajar ya ce ɗabi'arsa kenan, in yana tafiya baya tafiya irin sarakunan duniya, yana tafiya mutane na bin sa a baya, baya wannan. Saboda haka ne ma yayin da ya zo ya mata wa'azi, ita matar bata gane cewa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To amma saboda abin da sahabbai suke da shi na gaskiyar imani da sanin cewa wannan rasulu rabbil alamin, manzan ubangijin talikai sallallahu alaihi wasallam. To tabi'ai ma haka suka zo suka yi, suka ga yadda sahabbai suke. Amma kaga tare da wannan ba su ɗauke shi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabci ba, ba su rinƙa masa ganin cewa wani wanda ya san gaibu ba, ba su sufanta shi da haka ba. Bal ɗan ƙananan 'yan mata na Ansar da suna waƙa suna cewa wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi ghadi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu ya san abin da gobe za ta kawo. Sai ya ce amma hadha fada'i, wannan kada ki faɗa. Wani mutum ya zo ya ce masa ma sha Allahu wa shi'ta, Allah ya so kai ma ka so. Ya ce ataj'aluni lillahi nidda, qul ma sha Allahu wahda. Ni za ka sa kini tare da Allah ka ce Allah shi ma sha Allahu wahda, Allah ya so shi shi kaɗai. Saboda haka soyayyarsu gare shi bata sanya su sun wuce iyaka ba, kamar yadda ya ce musu sallallahu alaihi wasallam la taquruni kama atarat la taquruni kama atarat an-nasara ibn Maryam wa qulu Abdullahi wa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku wuce iyaka wajen yabo a gare ni kamar yadda Nasara suka wuce iyaka wajen yabo ga Annabi Isa, ku ce bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk irin yaban da za su yi masa a iyakar abin da suka tsayar da shi a matsayin bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu waɗanda suka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan matsayi da wannan soyayya, ta yaya za ka suranta kan cewa sun ha'inci Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam? Ba zai taɓa surantuwa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu shaida akan cewa ba za su haɗu akan bata ba, ba za su haɗu akan bata ba. Kuma abin da suka nuna matabi'ai kenan. Kuma irin wannan soyayyar ita ce soyayya ta gaskiya, ba soyayya ta ƙarya ba. Soyayya ta gaskiya shine ya zamanto abin da duk aka ce maka masoyinka yana so, kai ma ka so shi. Shi yasa komai suke cewa me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abu kaza. Kai hatta abinci in aka ce ga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, Kamar Anas yana son addubba saboda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ta. Yana son cin naman karfata saboda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita yake so. Ka duba Abdullahi bin Umar, duk abin da ya ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, hatta mutane sukan ce muna jin tsoron taɓin hankali a gare shi, domin wata ran ya zo wucewa ta wani waje sai kawai hajiya sun kuyar da kai, aka ce wannan fa meye ka sun kuyar da kai? Ya ce lokacin mun bi wannan hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani reshe a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so da ya sunkuya kar ya taɓa reshen, shine ni ma tun da ya sunkuya kullum na zo wajen nan sai na sunkuya. Ka ji irin wannan mubalaga wajen son cewar duk abin da ya yi a ce sun to wannan ita ce hakikanin soyayya ta gaskiya. Amma kana da'awar kana son mutum, amma tsakaninka da shi kamar tsakanin gabas da yamma, wannan soyayyar ƙarya ce, wannan ba soyayya ba ce. Kuma duk wanda ya ce yana wannan soyayyar, shi yasa duk wanda ya ce yana wannan soyayyar Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki ya ba mu mizani: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ce ne in dai kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, Allah zai so ku ya gafarta muku zunubanku. To wannan ita ce wato mazhari na soyayya ta gaskiya, wato muwafaqa da wanda kake so a cikin duk abin da yake so. Kun ga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 23 yayi a duniya, amma babu wanda aka kiyaye shigensa da ficensa, zamansa da tashinsa, shigarsa da fitarsa, kwanciyarsa da farkawarsa, tafiyarsa da zaman gidansa, ibadarsa da shigarsa da kasuwa, duk wani abu nasa, ba wanda a duniya aka kiyaye wannan in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan akwai mutum ɗaya a tarihi ku kawo. Idan akwai mutum ɗaya a tarihi ku kawo. Shi yasa kafirai yayin da suka faɗi mutum 100 wanda suka fi kowa tasiri akan duniya, suka faɗi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda ya san tarihi ya san babu wani. To ba wani abu ne ya sanya aka kiyaye wannan ba, saboda komai nasa sallallahu alaihi wasallam, komai nasa abin kiyayewa ne, abin isarwa ne. Hudhaifa ya ce babu wani tsuntsu wanda yake tafiya face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ilimi a kansa. Zama da shi kullum a cikin ilimi, shi yasa saghira wa kabira na Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito. Har Yahudawa suke ma musulmi gibta, suna mamakin abin da musulmi suka yi a kansa. Laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira'a. Annabinku ya koya muku komai, hatta tsuguno yanda za ku ya koya muku. Salman ya ce ajal, ya ce haka ne. Sannan ya karasa wannan hadisin na istiqbal da istidbarul qibla. To ba wani abu ne yasa aka samu wannan ba, illa abin da Allah madaukakin sarki ya tsara ma wannan al'umma na kan cewa ita ce al'ummar ƙarshe, kuma annabinta sallallahu alaihi wasallam shine haskensa wanda ba zai taɓa gushewa ba, ba zai taɓa gushewa ba. Ko babu shi, ko babu shi, al'umma ba za su taɓa haɗu, ba za su taɓa bacewa ga baki ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, wanda da wannan zan kare magana ta, ya ce babu wani annabi face ya gargada al'ummarsa akan fitinar Dujal. Babu wani annabi face ya gargada al'ummarsa akan fitinar Dujal. Duk fitinan da muke gani kaɗan ne akan fitinar Dujal. Ya ce idan ya bayyana wa ana bayyana azhurikum, ina cikin ku, ya ce ni garkuwa ne ga kowane musulmi. Amma in ya bayyana bana cikin ku, to kowane musulmi ta kansa. Kaga ya nuna mana, ya bar mana, ko baya cikin mu, abinda zai zama to shine kariyar mu. Wannan ishara ne ga ƙarfin haskensa, cewa har Allah ya naɗa ƙasa da duk fitina da za ta zo, ko fitinar Dujal ce, hasken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari ko da baya nan, isma ne, kariya ne, garkuwa ne. Saboda haka mu riƙe wannan haske, Mu so shi sallallahu alaihi wasallam fiye da yanda za mu so wani abu na rayuwar mu. Girmama sha'aninsa, mu ɗaukaka al'amarinsa, mu kare sunnarsa, mu so waɗanda yake so, mu kare mutuncinsa na alayensa da matansa da sahabbansa da kuma duk masoya sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe, Anas ibn Malik ya ce wata ran wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gab da zai fita daga masallaci, a daidai katakon ƙofa, a daidai wato a katakon ƙofa na fita daga masallaci. Ya ce, ya Rasulallah, mata sa'a? Ya ce, ya Rasulallah, yaushe sa'ar alkiyama za ta tashi? Ya ce, ma a'adatta laha, wani tanadi kai mata? Ya ce, ma a'adattu laha kathira siyam salatin wala siyamin wala sadaqa, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Yace ban mata tanadin yawan sallah da yawan azumi da yawan sadaka ba, amma ina son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Yace anta ma'a man ahbabta, ya ce kana tare da waɗanda kake so. Anas ibn Malik ya ce ban taɓa farin ciki irin farin cikin mu da wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kana tare da wanda kake soyayyarsa, kake son sa. Sai Anas ya ce, wa ana uhibbu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa arju an akuna ma'ahum fil janna. Yace to ni ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Bakar da Umar, kuma ina ƙauna kasance tare da su a cikin aljanna. Bukhari ya rawaito wannan. Kwatankwacin wannan riwayar shine hadisin Thauban, wanda Al-Baghawi ya ce shine dalilin saukar da ayar man yuti'i wa man yuti'i Allah wa Rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Thauban saboda tsananin soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan in ya tafi gida, in ya taho a gigice yake zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, me yasa Thauban? Ya ce, ya Rasulullah, so nake ya zamanto ina ƙoshi, ina cika da ganinka, saboda in har Allah ya sa ni a cikin aljanna, kai kana tare da annabawa, ba zan ganka ba. Saboda haka ni shi sai nake ta so in ta ganinka a nan. Sai Allah ya saukar da wa man yuti, wanda duk ya ba Allah da manzansa, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su na daga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, kuma madalla da waɗannan a matsayin abokan zama. Allah ka sanya mu ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Allah ka sanya mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka haɗa mu tare da shi a cikin aljanna, ka sanya mu cikin min ahli shafa'atihi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Da wannan ne muka kawo ƙarshen jawabin babban malamin addinin musulunci Dr. Bashir Aliyu Umar kamar yadda kuke gani. To ku garzaya comment section domin ci gaba da kallon ta'aliki na wato Sheikh Alkasim bin Umar Hotoro akan jawaban malam. Duka wannan a ƙarƙashin wannan lakca mai taken makon sahabbai da kuma taken da shi Dr. Bashir yawa lakca ɗin, haƙiƙanin soyayyar da sahabbai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shakka yana daga cikin alamar san Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ka iya ba da lokacinka domin sauraron waɗannan jawaban, kuma babu wanda za a datar da ba da lokaci domin sauraron abin da ya shafi Annabi sai mai babban rabo. Da haka mu je comment section mu danna link ɗin da ke comment na farko domin kammala juz'i na uku.